Sani.
Look, Jamila, ki daina ɓata lokacinki wai kina zauna kina jira na ofis. Ki daina ɓata lokacinki ta son yin magana da ni. Because babu wani abu da zan iya tsinana miki a rayuwa. Kin ji? Wannan zuwa nema na da kike ba wani tasiri zai yi ba. Ba zai taɓa miki amfani ba. Kin ji? I'm very sorry. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a. Uwar gida ran gida.
Sannu da shigowa.
Ya na ganki a zaune ke kaɗai ba abin da kike yi. To sannan ki da zaman gida.
Sannun ka da zaman shago.
A ke ba shago ake cewa ba, yaya zaman ofis ake cewa.
To sannun ka da zaman ofis.
Ofis lafiya kalau. Maryama, na zo da wani tunani da na yi a cikin zuciyata ko kuma in ce shawara. Me zai sa ba za ki daina amfani da irin waɗannan kayayyakin naku na al'ada? Ki dawo ki dinga amfani da irin kayayyakin kuma gashi tun na siya miki kin je kin tara kin ajiye ba kya sa. Wannan harshe naki da kike juya irin na da, ki dawo amfani da harshe irin namu. Ga wannan tudun gashin naki, ki koma kitso irin namu na gida. Eh?
Gaskiya ne, kuma zan daina. Amma sai lokacin da na haihi ɗiyata sai na mashe su kanta ni kuma sai na daina.
To Allah ya sa.
Amin ya Allah.
Me kika shirya?
Na shirya maka abinci mai daɗi, na dafa maka tuwo.
To godiya nake. Zeus.
To shi ke.
Wannan abinci special ne, in ji Turawa.
Gaskiya ne.
To, bismillah. Maryama, wannan wani irin abinci kika dafa mana?
Ya yi daɗi ko?
Allah bai daɗi.
Wannan abincin, abinci ne irin na amarci. Sai waɗanda sun kai aure sababbi shi suke yi a garinmu. Abincin amarci ne ya yi daɗi.
To, ba dai ba sai ba abinci.
Amma kin ga yanzu abin da nake so da ki, mu bar wannan abincin. Mu shiga cikin ɗaki, akwai abinci da na siyo special. Ina ganin zai ɗauki wannan ɗin.
Abinci kuma, ga abinci nan aikaci ko.
A'a, wannan ɗin akwai.
To kin ga haka? Haka za ki riƙa dafa jalof ɗin kin tashi. Ko da yake ma jiya na ga da na dafa maki kuskus kin dafa ba matsala.
Gide, kin ji ƙanshi yana ta malala gidan nan. Wallahi Hajjaju kin iya girki. Kin iya girki sosai.
To kin ga yanzu idan har kina wa mijinki haka, duk inda ya je ya dawo zai zo ya same ki, ba zai taɓa barin ki ba.
Wayyo Allah, wallahi ina son mijina. Zan rinƙa dafa mishi wannan abincin sosai. Wallahi. To yanzu a safke ne ko a ba su?
A'a, ki bar shi haka.
To shi kenan.
In ya ƙarasa sai ki sauke.
To shi kenan, in su ƙarasa zan safke.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum masu gida.
Wa alaikum salam.
To, sai dai kina kicin kawai kina ta sha'aninki.
Sannu da zuwa.
Gaskiya nake ta jin ƙanshi a shi. Kuma gashi yanzu ƙamshi ya maimaye ko ina a gidan nan.
Gaskiya ne. Ba dole na shirya wa mai gidana abincin da zai burge shi ba.
Allah ko? Gaskiya yanayin ƙamshin yadda yake tashi a gidan nan sai ya bani damar in gayyaci 'yan uwana da abokanaina, kai da duk wani makusanci na kamata ya zo ya ci girkin uwar gida mai daɗi.
Gaskiya ne. To yanzu mu tashi ka je ka ci abinci ko?
Ko? Ko kuma da in yi wanka.
Kuma haka ne. Ka hi ni gaskiya.
Kuma ga kin fara koya min yare.
اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله ونشكر على نكفر. Karima,
Na'am malam.
miƙo min carbin nan.
To. Yawwa. Gashi.
Za ni masallaci. Idan mun fito zan biya a can gidan can wajen jana'izar Malam Tanimu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haka ne fa. To shikenan. Da Allah malam ayi musu gaisuwa kafin mu shigo.
Insha Allah.
Allah kiyaye.
Amin amin.
A da lafiya.
Yana da sai ki shigar da butar.
Madalla.
Maryama kenan. Wato dama ina so in gaya miki wani abu da na shirya a cikin zuciyata. Idan Allah ya kai mu zuwa jibi, ina son zan je Kano, wato jibi Lahadi.
Kano!
Mm.
Kano ta Dabo.
Mm.
Allah shaiki.
Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da me ka zo an fi ka. Ashe dai biki manta da takenta ba, duk da dai gashi biki taɓa zuwa ba.
Gaskiya ne. Ba zan taɓa manta da Kano ba.
Ko?
Ba zan manta da Kano ba. Saboda wata rama can za mu koma da ni da kai.
A wannan gaskiya ne. Kin ga idan muka koma Kano da zama ga ki ga Hajiya, duk lokacin da zan tafi aiki sai in bar ku ku sha hirar ku.
Gaskiya ne. Zaman kaɗaici ba shi da daɗi.
To wannan dalilin kaɗai yasa yanzu ma nake tunanin in zan tafi jibin zan mai da ke gidan malam sai ki zauna a can kafin in dawo.
Allah ya kai ka lafiya. Shi dawo mana da kai lafiya.
Amin Maryama. Me zan siyo miki a Kano tsarabar Kano.
Kano!
To Usmanu, sai dai mai ma fatan Allah ya kai ka lafiya ya kuma dawo da kai lafiya.
Amin, amin, Allah ya gasa malam. Amin, na gode, na gode sosai.
Idan an je sai a miƙa mana gaisuwa ko?
To insha Allah za su ji. Allah ya za su ji.
Ce muna gaishe ta.
To za su ji Allah ya.
To Usmanu, a nan kenan za ka bar mana Maryama?
Eh, Allah ya gasa malam. A nan ya kamata in bata yi. Kwana biyu kawai zan yi Allah ya dan je in dawo.
Idan an je sai a miƙa mana gaisuwa.
To insha Allah za su ji.
To ka kar ka daɗe. Saboda na fuskanci kun shaƙu da Maryama sosai fiye da mu a da.
To ya za a yi? Ai kamar yadda na gaya maka kwana biyun da zan yi ba zan wuce ba in Allah ya yarda.
Allah ya yarda.
To ina ni zan tafi.
To shikenan Usman.
Na gode sosai.
Yawwa, to Allah ya kiyaye.
To Allah ya kiyaye hanya.
Na gode, na gode sosai.
Allah ya kiyaye. Maryam, ba ki daka shi ko?
Alhaji, barka dai. Na gajiya.
Lafiya.
Ya aiki? Kana nan abinka. To Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
Yalla bai.
Eh.
Walla na manta ban gaya ma ba. Hajiya ba ta lafiya, an kwantar da ita a asibiti.
Wace hajiya?
Hajiya dai.
Tun yaushe?
Ɗazu-ɗazun nan wallahi Alhaji.
Wani asibiti ne?
A nan cikin gari ne.
Na daman na fi buƙatar in ga namiji. Don haka ina buƙatar mu je ofis saboda in ɗan yi ma wasu 'yan bayanai da ya ta sa'i.
Likitan na fatan dai ba matsala.
A ba komi, mu je dai ofis ɗin sai mu ɗan yi magana da kai.
Amma dai lafiya ko da su.
Ba komi, mu je dai ofis.
Shi ke. Ki tuno mun ba.
Haka take yi.
To amma Hajiya ni sai ina ga kamar duk abubuwan nan fa da ta yi ba wai ta yi su ne don Allah ba. Ta yi ne kawai saboda wata cikar manufa ta kawai.
Baka da hankali ne? In ce yarinya ta kyautata mun. Ka ce wani ta yi ne ba don Allah ba? To don wa ta yi?
A'a. Ni ban ce ba ta yi don Allah ba, sai dai mu ce dai abin da ta yi Allah ya saka mata da alheri. Amma kamar yadda na gaya miki a cikin zuciyarta tana da manufar da ya sa take yin haka ne Hajiya.
Oh, oh, Maryam.
Na'am ina.
Usman shiru.
Wallahi ina, shi da ya ce ba daɗewa zai yi ba. Ga shi har ya ƙara kwana ɗaya akan tafiya.
Haka ne, Kin san yanayin yadda halin tafiya yake. Sai dai mu ɗan ƙara jira. Kuma ba mamaki ma fa yau ki gan shi ya dawo.
Haka ne, idan hakan ya kasance zan fi kowa farin ciki a duniya.
Ni kuma Maryam shaƙuwar nan taku da Usman tana bani mamaki.
Kamar yaya inna?
To ni gani ne ba ku daɗe ba, amma ƙauna kamar kwa haɗiye junanku.
Mun daɗe da shaƙuwa a baɗinance, a zahirance ne ku gane hakan ba.
Salam salam. Salam salam.
Wa alaikum salam.
Mallam.
Manyan bai.
Mallam ka gan mu.
Sannu da zuwa.
Lafiya. Yawwa.
Yau a gari?
Eh.
Da sanyin safiyar nan?
Ka gan mu.
Kai san da zuwa.
Kai.
Kai.
Sannu mallam.
Usain.
Yawwa.
San da zuwa.
Sannu.
Kawo kayan, kawo kayan.
Khadija, na ga kin yi kyau da yawa. Kai, birni ya karɓe ki.
A'a. Sannu ku da zuwa.
Yarijo. Sannu.
Hajiya.
Sannu hajiya.
Sannun ku, sannun ku.
Sannu.
Sannun ku dai.
Sannunku.
Kai.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Mallam. Kai.
Da kuma shimfiɗa.
Sannu.
Sannun ku fa.
Yawwa.
Sannu
Sannunku.
Hajiya.
Yawwa.
Haka da sassafe.
Malam. Ka gan mu da samun yi zafi.
Da sassafe ba.
Mun daɗe ba mu zo.
Gaskiya kam.
Kai sannunku.
Kai san da zuwa.
Ha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a.
Zamina. Sannu ka dai.
Usman, sannu da zuwa.
Malam, ina gajiya.
Na gajiya.
Kuna da lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sannu. Sannu. Lafiya alhamdulillah.
Sannu da dawowa, Usman.
Mun sami ku lafiya. Masha Allah.
Ikon Allah. Wato Usman, muna ta jira, muna ta jira, shiru.
Ikon Allah. Wallahi yanayin tafiyar ne, yadda na tsara tafiyar ba haka na same ta ba. Ina zuwa gida sai na tadda Hajiya ba ta da lafiya. Wannan shine dalilin da ya sa na daɗe. To amma cikin hikima ta Ubangiji ta samu lafiya.
Yawwa.
Wallahi.
Dama ba ta ji daɗi ba ne?
Wallahi ba ta ji daɗi.
To Allah ya ƙara mata lafiya.
Amin, amin. Ina ban ga abokiyar hirar take ba, ko ta ɗan ji anguwa ne?
Wato Usman, sai haƙuri. Mu ma nan da ka gan mu zaman jimami muke.
Ban gane in yi haƙuri ba. Ban kuma gane zaman jimamin da kuke ba. Me ya faru da ita? Ku gaya min mana.
Wato Usman, ka san dama can baya lokacin da kake neman auren Maryama a gurinmu.
Yawwa. Eh, namiji. Yawwa. Eh to, tunda kana so a tambaye ka sai mu tambaye ka. Eh, mu dai baki ne. Oh, yawwa. To muna zagayawa kuma da mun samu masabki sai mu sabka.
To sannu.
Yawwa.
To ba ku.
Eh. Na'am. Ka mun samu masabki yayi.
Za a sauke.
To.
Ba da.
Eh. To, nan na gidan.
Zo mu shiga.
Yawwa. Har mun samu masabki. Ai kin mun samu masabki ko.
Shigo mu.
Yawwa. Sarraf. Yo. Ka gan mu. Kin gan mu sunan mu Galai. Mata namu wannan muna tafiya da shi. Sunan shi Ramma. Dan yaro namu. Sunan shi Maryamu. Amma muna kiran shi Yarijo. Eh.
Sannun ku da zuwa. A ashe ka ce ku mutanen Nijar ne ko?
Eh, gaskiya ne.
To masha Allah.
Oh, yawwa.
To ai ba komai. Ai da mu da ku duk ɗaya ne, da Najeriya da Nijar duk ɗaya ne. Abin da ya yi Nijar shi ya yi Najeriya.
Gaskiya ku.
To masha Allah, ai ba komai.
Yadda ka gan mu ko, mu muna yi tafiya ba kamar ku ba. Mu maza ne muna yawa sosai, ba kamar ku da kullum kuna gida. Kuma ka gan mu ko, muna yawa wani lokaci, za ka gan mu mun tafi da matanmu har da yaranmu. Wani lokaci za ka gan mu mu dai ne muna yawo.
Oh, ba kwa barin su a gida ko?
Eh, wani lokaci mu barka gida wani lokaci.
To ya yi kyau.
Eh, yawwa.
Masha Allah. To abin da za a yi, ke sai ki ɗauke su ki kai su cikin ɗaki, ki ba su abinci su ci. Wannan miyar dage-dage da sakwara sai ki ba su ci.
Haka ne, sannun ku.
Oh,
Sannu Hajja.
Ah, sannu.
Hajiya,
Sannu yauwa sannu.
Ni kuma da shi za mu fito waje.
Haka ne.
In ya so wannan ragowar miyar kuɓewar mai yauƙi sai ki aiko masa shi.
To malam.
Hajiya, ka ji abin da Alhaji ya ce ko? Eh, ka ba su abinci su ci, su ƙarfi.
Malam.
Eh, ni kuma ni da malam za mu ci abinci. Malam, ka bani abinci in cin ƙarfi.
Kuɓewa za a baka kai.
Abincin garin irin wanda kana ci kana samu zaren dumki, ka bani irin shi.
Eh, shi nake faɗa, shi nake faɗa, eh, ba komai.
Eh,
Na zo ne baka shawara.
To faɗe ta miji, mai shawara ai tasa ba ta ɓaci.
Wato shawarar da zan baka malam akan maganar bakin nan naka.
Oh, wai su ganai? Ina jin ka.
Za ta malam a shawarce. Ina baka shawara da kai gaggauta sallamar bakin nan naka tun kafin su zubar maka da mutunci a gari.
Mala Haruna, ka san ku abin da kake faɗa?
Duka na sa abin da nake faɗa, abin da ka ji shi nake faɗa malam.
Amma gaskiya ka bani mamaki. Baka san cewa duk mutumin da ya taimaki wani ba Allah zai taimake shi?
Malam Haruna, a matsayina na musulmi, ai ni na san haka kuma wannan abin ya daɗe a kaina.
Au, wato ka san haka kake yin baƙin cikin alkhairin da zan samu daga Ubangiji?
Allah ya gata malam, ba bakin ciki nake maka ba.
To me?
Illar mutanen nake faɗa maka da muguntarsu. Ba mutanen arziki ba ne ba.
To ka ga Malam Haruna, abin da nake so in gaya ma shine kar ka ƙara zuwa min da irin wannan shawara.
To shikenan. Ba wani abu malam. Shawara na baka ba umarni ba. In ka ɗauka ya maka amfani, in baka ɗauka ba komai. Na gode, sai an jima.
Da ma hakan ya Ku bari ku kwana biyu, ku huta tukunna, sai ka ce abin nan za ku tafi yanzu, ko mun ji daɗin zama da ku, kuma ka ce za ka tafi? Haba gane, ka bari ku kwana biyu tukunna.
hai, malam, ka bar mu ka san mun namiji ne sai mun zagaya mun ga mutane.
To ina za ka je kuma?
Wato, Lamjeriya gari da faɗin kasa da girma sosai.
Gaskiya ne.
Kaga ka garin tugaban kasan ka ba mu sani ba.
To ai da nisa.
Ai, Hajja.
Allah ya kiyaye.
To, sai hajja.
Kiyaye, Allah ya kiyaye.
Yawwa. Ehe, hajja mun gode sosai. Yawwa. Ehe. Yawwa. To.
Wato abin da nake so da ku, ku yi haƙuri. Ku tsaya mu fahimci juna da mu da ku. Ka fahimta?
Malam, ba ki da kalan mai daɗi da za ki faɗi mu mu ji daɗi, ba ki da shi kuma. Amana wannan mun dafka mun baki, kin ci amana wannan, mun baki yaro gashi, kin dabki yaro kin bashi miji wannan ba mu sam shi, miji wanda ba shi da rakumi ko guda da miji ba shi da al'ada irin namu. Kin ci amana namu, kuma abin da kin yi mallam, daban muna tuna abin da kin yi mamu baya, abin da kin yi yanzu, da garin mu kin yi shi, aradu da kanki zai riga ranar faɗuwa. Kai, Yarijo, ka tashi ka shiga daki, ka dabka kayanka ka zo mu tafi.
Eh. Bari na kira shi. Bara na kira shi. Zan kira.
Yarijo, kai kuka, kai kuka sosai, kai kuka har ka mutu, ranki ya fita, shine muka so. Kai kuka sosai har sai ranki ya fita. Tun da nake ba mu taɓa tsammanin za mu haifi yaro har shi je shi haɗa baki da kurtattaki su karya mamu al'ada. Haike, to ka ci gaba da kuka, ka kuka idan baka mai da hankali kai da farin ciki har ka mutu. Ka ci gaba da kuka, ka ji ko? In baka ci gaba da kuka, ni zan sa ka kuka.
Yaya tun ɗazu an kawo maka abincin nan baka shi, kuma bare ka je ka yi tunanin za ka yi barci? Ko ba da kai nake magana ba?
Ba ku taɓa samun walwala na ba har Usman baya tare da ni. Duk wani farin ciki da annashuwa na gushewa zai yi. Sai ya.